To, in saki an ce taron gwamnati. To, in an je, in an shiga ciki sai a to.
Kar ya fita shi ɗan jarida.
Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa, malam. Sannun ku da zuwa. Allah, ni ke kula da cikin nan da kuma wanda za su shigo gaba ki ɗaya. Eh, dan Allah ya excuse me da Allah. Da Allah, malam, na
Me wancan? Da za ka ja man zip ɗin mu gani. Ta bayan ka fa. Da aka buɗe shi. To yayi, yayi. Sannan ku fa. Sa gama lafiya.
Kan fasu su shiga ba su da tag ba. To ai gani ana wani haka.
Comrade ba sa jin daɗin.
Hanya ta ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mughira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu. Na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa Manzo Allah alaihi salatu wasalam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila kansu da hadisi na 13,424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu.
Na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza. Ta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah. Me kace, Abdul Jabbar?
Kan kuma ta ko ta kika da ne bayanin ta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, a wannan rana mai albarka da kuma ainihin wato wannan lokaci mai albarka da muke cikinsa, da muke fuskanta wannan wata mai albarka, watan Zulhijja, a yau kwanan wata 30 ga watan Zulƙa'ada, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya hijiriya, kuma shekara ta 1442 hijiriya. Nake jan hankalin 'yan uwa musulmi da dukkan wani wanda yake da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hadda Alƙur'ani. Ku sani Alƙur'ani littafi ne da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukar da shi don a bi abin da yake cikinsa na abin da yake umarni, a kuma nisanci hani da Allah ya hana. Sannan kuma Allah ya alƙawarin kare wannan littafi nashi a Alƙur'ani kenan, kamar yadda ya faɗa cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan bawan Allah takadiri da ake ƙoƙarin yin muƙabala da shi ko ake yanzu haka, babu shakka idan har ya tabbata Cewa an zauna da shi muƙabala akan abin da yake jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam janibinsa, to dama wannan abin da Allah ya umarce mu ne a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Kano abin da ta yi daidai. Sannan ina kira ga 'yan uwana waɗanda suke mahaddata Alƙur'ani da Allah ya ba su falala, su sani wannan fa abin da yayi ba wai kaɗai za a ƙyale shi akan wannan ba. In malamai sun gama da shi ɓangaren abin da ya shafi wannan abubuwa da yake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam janibinsa, to mu kuma 'yan uwa mahaddata Alƙur'ani gwanaye waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani su sani mu ma za mu jira a kawo mana shi don mu gama da shi akan ɓarnar da yake yi a cikin ayoyin Alƙur'ani wanda yake ba daidai ba ne ba. Babu shakka duk wanda ya haddace Alƙur'ani ya san abin da Abdul Jabbar yake karantawa na Alƙur'ani, ayoyin da yake ja ba daidai ba ne ba. Ko da ƙananan yara da suke fara hadda sun san ainihin wato abin da yake karanta ba daidai ba ne, ballantana kuma a ce wanda ya haddace Alƙur'anin gabaki ɗayansa. Da haka dukkan wanda yake jin wannan sauti da saƙo nawa mahaddacin Alƙur'ani ya sani haƙƙi ne a kansa ya faɗi ta cewa akan abin da Abdul Jabbar yake yi na ɓarna a cikin Alƙur'ani, wanda a matakin farko kowa ya san ba malami ba ne, bai zauna ya karatu a gaban malamai ba, jahili ne fitak yake da'awar addinin Musulunci. Da haka in dai taɓa Alƙur'ani ma ba za mu ƙyale shi ba, kamar yadda malamai suka dage akan mai inkari akan abin da yake yi na ɓangaren abin da ya shafi taɓa janibin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alfarma ta ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan yana sacewa mutane imani ne, ba mai da'awa ba ne zuwa ga tafarki na gaskiya, mai da'awa ne zuwa ga tafarki na shaiɗan, tafarki na barna. Domin addinin Musulunci shine addinin da Allah ya zaɓa wa bayi su bauta masa da shi, kamar yadda ya ce inna dina inda Allahil Islam. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kuma wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min khasirin. Da haka dai Abdul Jabbar muna jira gwamnati su gama da malamai yan uwa waɗanda suke Ahlus sunna da sauransu suna bincika akan abin da yake a masa raddi. To in kun gama da shi gabaki ɗaya, mu ma muna jiran sa, waɗanda suke yan uwa mahaddata Alƙur'ani muna jiran sa a gefe, zai zo ya ansa tuhuma tuhuma da yake yi na karanta Alƙur'ani ba daidai ba. Don haka nan ma ba za mu ƙyale shi ba. Wannan sako ina isar da shi ne zuwa ga ainihin wato yan uwa gabaki ɗaya gwanaye na Alƙur'ani wanda Allah madaukakin sarki ya ba su hadda Alƙur'ani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya, kuma khasatan musamman jihar Kano, wannan jiha tamu mai albarka, waɗanda mutane da yawa suna nufato ta da sharri, amma Allah madaukakin sarki yana kare mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kare mu daga dukkan wani sharri da wasu fitintunu da wannan musiba da bala'i da muke ciki, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Ka'abu ya ga cewa bai kamata yi wa Annabi ƙarya ba, ya kamata ya faɗi gaskiya ko da ku daga ƙarshe zai cutu. Sai gashi gaskiyar Ka'abu ta sa an sauke wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, tutula ila yawmil qiyamati alaihi, ana karanta su har zuwa tashin alƙiyama, kuma akan Ka'abu aka sauke su. Me ya jawo masa haka? Shine faɗin gaskiya. Tare da cewa a lokacin kowa zai ga cewa yayi ƙarya shine mafita, amma shi sai ya ga yin gaskiya ita ce mafita. Don haka Imamu Zahabi da manya-manyan malamai suka ce daga cikin manya-manyan dalilan da ke sa mutane su yi ƙarya shine ƙoƙarin jawo wa kansu amfani ko kuma tunkuɗe wa kansu wani abu da zai cutar da su. Allah ya kiyaye. Abu na biyu da yake sa mutane su zama maƙaryata, an ya kasu da bilkazibi at-tashaffi min aduwwihi. Mutum ya zama yana jin ƙaryan nan ita ne za ta kuɓutar da shi daga wanda yake ƙinsa ko yake gaba da shi, ko kuma wanda rikici ya haɗa shi da shi, ko wanda wani tashin hankali ya haɗa su. Sai ya ga cewa yayi gaskiya zai iya faɗawa ciki, gare ya ƙarya. Don haka sai ya faɗi maganganun da a zahirinsu ba haka ba ne, amma ya faɗi haka ne saboda yana ƙoƙarin samun kuɓuta daga abin da zai cutu da shi daga wancan mutumin da suke wannan husuma. Abu na uku daga cikin abin da ke jawo mutane su yi ƙarya, kamar yadda malamai suka ce, an takuna dawa'il kadhib a qad da fat alaihi, ya zamanto abubuwa da yawa sun haɗu masa wanda zai sa ya dinga ganin fa in ba ƙarya yake yi ba, ba zai taɓa samun mafita ba. Sai ya zamanto waɗannan abubuwan sun saka shi ya zama maƙaryaci bai ankara ba, har ma ta kai matakin da yana jin a rayuwarsa babu abin da zai sa ɗan adam ya nasara a rayuwarsa in bai zama maƙaryaci ba. To wannan na daga cikin abubuwan da suke jawowa mutum ya zamanto maƙaryaci. Akwai nau'ukan ƙarya da yawa, amma nau'in ƙarya wanda yake mai muni nau'in ƙarya ne guda huɗu zuwa guda biyar. Nau'in ƙarya na farko shi wa yi wa Allah ƙarya. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Nahl, ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, kada ku faɗa dangane da abin da harshen ku yake siffanta muku na ƙarya, ku ce hadha halalun, wannan abin halal ne, Wa hadha haramun, wannan kuma haramun ne. Allah ya ce litaftaru ala Allahi alkadhiba, dan ku ƙirƙiri ƙarya ku danganta ta zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna. Wallahi waɗanda suke kirkirawa Allah ƙarya ba za su yi rabo ba duniya da lahira. Malamai suka ce idan fa Allah ya ce ba za ka yi rabo ba, kenan ba za ka shiga aljanna ba kenan. Domin babban rabon Allah a lahira menene jama'a? Aljanna. To idan aka ce fa in Allah fa ya ce ba kai ba rabo, abin da yake nufi kai tsaye ba kai ba rahama, ba kai ba aljanna. Ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib la yuflihuna. Duk wanda suke wa Allah ƙarya to lalle ba za su rabota ba. A ƙarƙashin wannan ayar idan tana yi wa gama garin mutane nasiha, amma babban wanda ayar nan tafi jawo hankali su ne malamai masu karantarwa da masu da'awa. Da duk wanda Allah ya bashi fage na karantar da jama'a, wannan ayar wa'azi ne gare shi. To duk abin da zaka faɗa wa mutane, ka ji tsoron Allah, ka tabbatar ka bincika, ka tabbatar haka Allah ya ce ko haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ɗauko abubuwa na aƙidun banza da abubuwan asha da Allah wadarai a bazo su cikin al'umma, babu hujja daga Allah, babu hujja daga manzon Allah. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramar hallaka bace ga wanda duk yake harkar da'awa. Saboda ka in tana wa shauran gama garin jama'a nasiha wannan ayar, to ta fi yin nasiha ga masu da'awa. Lalle yi wa Allah ƙarya ko yin ƙarya haramun ne, amma yi wa Allah ƙarya ta fi kasancewa haramun sama da duk wata ƙarya da za ka yi a duniyar nan ta maliki yawmiddin. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Malamai da yawa sun yi fassara da yawa akan wannan ayar, sun kawo sharshin jawabai da yawan gaske dangane da ainihin wato wannan aya ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da kuma fahimtar ta da yin aiki da abin da ta ƙunsa a cikinta. Nau'in ƙarya na biyu shine yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Mutum ya buɗi baki ya gaya manzon Allah magana ta ƙarya, ko kuma maganar da bata kamata ba, ko maganar da manzon Allah bai faɗa ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana ta harshen manzon Allah, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah yake cewa lalle haƙiƙa duk mutumin da ya mun ƙarya, inna kadhiban alayya, lalle yi mun ƙarya, laysa ka kadhibin ala ahadin, ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Yi mun ƙarya ba daidai yake da yi wa wani ƙarya ba. Manzon Allah ya ce man kadhaba alayya, wanda duk ya mun ƙarya, fal yatabawwa maq'adahu minan nari, to ya nemi masaukinsa a cikin wutar jahannama. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na gaba dangane da matsalar yi wa manzon Allah ƙarya, wanda shi ma wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Ilm. Manzon Allah yake cewa la takdhibu alayya, kar ku mun ƙarya, fa innahu man kadhaba alayya falyalidin nara, wanda duk ya mun ƙarya to ya shiga wuta sunansa. Ya faɗa a cikin wata ruwaya har ilau, wanda ita kuma wannan ruwaya din ita ma Bukhari da Muslim suka rawaito, amma karanta littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. Manzon Allah yake cewa man ta'ammada alayya kadhiban, wanda ya min ƙarya da gangan da ganganci, falyatabawwa maq'adahu minan nar, shi ma ya nemi masaukin sa a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Magana ta uku ta manzon Allah dangane da yi wa manzon Allah ƙarya, shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah ya ce man haddatha anni, wanda ya zo ba da hadisi daga gare ni, bi hadisi, da wani hadisin da yake daga gare ni, yura annahu kadhib.